Wannan shine ɗan takaitaccen bayani kan karatun zaure da malam ya faɗa, wanda Ittihadi ya tsara, wanda zai fara gudana bi iznillah daga sati mai zuwa. Yauwa, sai a fara shiri tun wannan satin kenan. Kuma zan turo Google Form, kowa ya cike abubuwan da yake so ya karanta da kuma littafan da yake so ya yi, sai mu sanar da malaman da za su karantar da shi. A ɓangaren fiqhu za a karantar da Izziya da Risala da Mukhtasar. Za ka zo da littafin ka kamar yadda ake a zaure a gida, sai malam ya karantar maka. Za a ɓangaren usul kuma za a karantar da Alwaraqat da kuma Imta'ul Uqul, littafin Imta'ul Uqul. Ɓangaren, na manta ban faɗi ranar ku ba. Ɓangaren fiqhun can za a na yin sa ne duk ranar Litinin. Ranar Litinin kuma a gaban Wahdat Tasi'a ɗin can, ba akwai wani wajen zama ba? A nan malaman za su zauna saboda waje ne tsakiyar jami'a. In ka zo kai karatun ka sai ka tafi. Shi dai malamin zai zauna na tsawon awa 1.5 a wajen. Ka zo ka yi sai ka tafi, shikenan. A ranar usul ita ma dai ranar Litinin ɗin ne za a yi usul. Za a yi littafin Alwaraqat da kuma Imta'ul Uqul wanda kake da shi. In ma kana da wasu littafan da kake so kai a usul, za ka iya iqtirahin su. Za mu ba da khana ta iqtirahi a cikin Google Form ɗin. Sannan kuma a ranar Asabat za a na yin aqida. Aqidan na abin da za a karantar, za a karantar da Wasitiyya da kuma Tahawiyya. Wanda kake da ƙishirwa sai ka sajjala in muka turo. Ɓangaren hadisi, za a na yin hadisi ranar Lahadi, za a karanta Ikhtisaru Ulumul Hadith da kuma Bulughul Maram. Wanda kake, in ma kana da wasu littafan kuma na abin da ulumul hadith ko kuma fiqh sunna, za ka iya iqtirahin su. Ɓangaren lugha za a karanta Daliya da Ishiriniya da Alfiyat ibn Malik. Duk wanda kake da ƙishirwa a kai za ka iya sajjalawa. Za kuma ana yin karatun lugha ne ranar Sulasa insha Allah ta'ala. Wannan abubuwa ɗin duk za su kai ga nasara ne yayin da kuka ba da haɗin kai. Kuma duk an yi su ne domin a taimaka wa juna. Su yawanci malaman da za a ɗauko, duk wannan abubuwan da aka ambata sun ƙware a kansu. To amma za su ba mu wani lokacin su ne mai tsada domin su zauna su karantar da mu. To sai mu yi ƙoƙari mu nuna abin nan kulawa kan abin. Bi iznillah. Barakallahu fikum.